Mai sauraro, Assalamu alaikum, barka da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 20 ga watan 11 na shekara ta 2023. A cikin labaran za ku cewa jama'a dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka tsige gwamnan jihar Kano, yayin da a jihar Filato kotu ta tsige gwamna mai ci na jam'iyyar PDP. A wasu sassan kuma a jihar Zamfara, inda aka ce za a sake zaɓe, jama'a dama dai na tofa albarkacin bakin su ganin yadda jam'iyyar APC ke kama karya da kuma ƙwace mulki a wasu jihohin Najeriya cikin jama'a daban-daban. A cikin labaran kuma za ku ƙara jin cewa yadda Hamas ta fitar da Falasɗinawan da aka kashe. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. Gwamnan Kano Abba Gida Gida, bayan dawowarsa daga Abuja, ya sami kyakkyawan tarba a jihar Kano, yayin da mutane suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka nuna masa goyon baya da kuma taya shi murna, inda suke ƙara addu'an cewa ko a kotun da ɗaukaka ƙara insha Allahu shine zai yi nasara. Wannan ba faɗuwar gaba ba ne, kuma insha Allahu dukkan wani ƙalubale yana tare da nasara, inda suka bayyana cewa da zarar an je Supreme Court Abban za a bayyana insha Allahu, domin duk faɗin Najeriya babu inda aka yi zaɓen gaskiya, babu wanda ya samu ƙuri'u sama da biliyan 1 face Abba Kabir, inda suka bayyana cewa tamkar APC tana mulkin kama karya ne a faɗin Najeriya, yayin da suka ƙara da cewa wannan ya nuna mana cewa da shari'ar jihar Filato da aka yi ya nuna cewa APC tana mulkin kama karya, bayan ganin yadda aka gudanar da zaɓe a Imo da kuma Kogi, yayin da APC ta yi ka'in da na'in wajen ganin cewa su ne suka lashe kujerun, inda kuma al'umma da dama ke bayyana cewa zaɓen da aka gudanar a Kogi akwai ƙalubale mai ɗimbin yawa, sai dai gwamnati ta yi murus ta kuma juya kanta yayin da INEC ta ayyana Ododo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Sai dai jama'a da dama na tsokaci akan hakan, inda suke bayyana cewa zaɓen bai kammala ba, ya kamata Dino Melaye ne ya lashe zaɓen, sakamakon yadda 'yan state ɗin suke wucewa kwansu da kwarkwatansu domin nuna masa goyon baya. A wasu sassan kuma a jihar Zamfara, Dauda Lawal ya buƙaci cewa mutane su kwantar da hankalinsu, insha Allah ko da za a ƙara gudanar da zaɓen su ne za su yi nasara, domin su alkhairi suka zo da shi a jihar, ba kuma su cinye dukiyar ƙasa su ƙara gaba ba, inda ya bayyana cewa gwamnatin da ta shuɗe a jihar Zamfara na Bello Matawalle ta cinye kuɗin state, sannan kuma ta ɗebi kuɗaɗe a rumbun gwamnati da dama ta ƙara ta yi awon gaba da su, yayin da mutane kuma ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake juya kai akan shari'ar da ake gudanarwa a faɗin Najeriya. Mutane da dama na goyon bayan Atiku Abubakar ganin cewa ya shi fi cancanta daman tuntuni, kuma su dama ba su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, inda wani mazaunin cikin garin Kaduna ya bayyana mana cewa shi kan ya tabbatar da cewa a jihar Kaduna PDP suka zaɓa ba APC ba, yayin da abin ya bashi mamaki da aka tashi ayyana gwamna a matsayin wanda ci zaɓe, sai suka ji kwatsam an ayyana sunan Uba Sani, yayin da suka ce Uba Sani tun a farko bai cancanci ma a ci zaɓen ba, inda ya ce yawan al'umma da ke nuna bayan goyon PDP sun ninka na Uba Sani sau 5. Sai dai mutane dama na tufa albarkacin bakin su ganin yadda El Rufa'i ya ja bakinsa ya shiru kamar babu shi ma a cikin wannan mulki da aka ke gudanarwa a faɗin Najeriya, inda suka ce tun bayan da aka yi ƙoƙarin naɗa shi a matsayin minista hakan bai yiwu ba. El Rufa'i ya ja bakin shi ya shiru, ya ce to sun zuba ido, kuma su ne suka kawo kuma su ne za su sauke, yayin da El Rufa'i jama'a dama ke kallon wannan maganar nashi mai harshen damo. Sai dai wasu na tofa albarkacin bakin su ganin cewa ya ja bakin nashi ya shiru, sun ce wannan shine girmansa kuma abin da ya dace, domin haka ake son dukkan wani babba ya ringa yi a faɗin Najeriya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa Abba Kabir dama kawai likin wasu ka musu, ganin cewa yayin da suke gudanar da abubuwa da yawa sun kaɗa ƙuri'u, inda ya ce akwai ƙuri'un da aka kaɗa da yawa na bogi, yayin da ya ce a ina suka samu ƙuri'a sama da miliyan 1, kawai mun likimo ne muna kallon su, amma sai muka bar wa kotu lamarin domin ita ce ke da hukuncin zartar da hukunci akan al'amarin. Sai dai jama'a dama na ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, wannan abubuwan da yake tamkar yana so ya hargitsa cikin garin Kano ne. Mutane suna cewa Abba Kabir shine wanda ya lashe zaɓe, kuma shi aka sani a matsayin ɗan takara, shine talakawa suka fito suka tsaya a bakin rana suka kaɗa musu ƙuri'a ƙwansu da ƙwarƙwatansu. Jama'a dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda Hamas ta fitar da jerin Falasɗinawan da aka kashe a zirin Gaza, inda suke cewa mafi yawan su ƙananan yara ne. A Hamas ɗin dai an fitar da jerin mutanen da aka kashe a harin da aka yi zirin Gaza, mafi yawan su ƙananan yara ne, inda aka bayyana cewa ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ido akan wannan rikici da ke gudana a birnin Gaza. Ya kamata a tsayar da zub da jini hakan, yayin da ƙasar Saudiya ta yi tir da wannan ta'asa da ake wa Falasɗinawa.
A jamhuriyar Nijar, 'yan Nijar ɗin sun fara murna ganin yadda tattalin arzikinsu ya fara dawowa tun bayan ƙwace mulkin soji, tun bayan da soja suka ƙwace mulki daga hannun Muhammad Bazoum, inda suka bayyana cewa yanzu ba su da sanatoci, ba su kuma da 'yan majalisa, daman su ne masu warushe musu kuɗin ƙasa, yayin da suka ce yanzu tattalin arzikinsu ya fara dawowa. Sai dai mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu ganin yadda Nijar ɗin yanzu ta fara ci gaba, yayin da kuma 'yan Najeriya suke wasu 'yan Najeriya suke fatan haka ta kasance a ƙasar nasu. Jama'a da dama dai sun shiga alhini bayan ganin yadda aka kai hari a wasu sassan jihar Sokoto da kuma Zamfara. Sai dai a ƙauyen Sokoton, mazauna ƙauyen sun yi fito na fito ne 'yan bindigan, yayin da su ma suka ware dantse suka kashe 'yan bindiga guda uku kuma suka kama wasu da ransu, inda kuma a cikin mutanen garin aka kashe mutum ɗaya. Sai dai mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda yanzu talakawa su ne masu tsaron kansu. Sun ce ko jami'an tsaro suka kira a yayin kai harin ba a cika kawo musu ɗauki ba, sai dai suna iya ƙoƙarin su ne 'yan dabarun da suka saba ganin cewa su ma sun kare kansu. Mutane da dama dai na ganin hakan tamkar gazawa ne ga gwamnatin Najeriya, inda suka ce ya kamata duk lokacin da aka kawo hari wasu mutanen da zaran sun yi kira a kai musu ɗauki. Yayin da muka tattauna da wani mazaunin garin, Dauda Lawan, ya bayyana mana cewa mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakin su, wasu kuma na ƙauracewa daga gidajen nasu ganin yadda su ma suna tsoron kar a kawo musu wani mummunan hari. A taƙaice dai mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakin su ganin yadda a ƙasar Saudiyya aka dawo da mutum 147 'yan Najeriya bayan saukar su a birnin Jidda. Sai dai mutane na cewa ejen nasu ne suka cuce su. Yayin da muka tattauna da wani mazaunin cikin garin Jidda, ya bayyana mana cewa ya kamata mutane su dinga lura da kuma la'akari da duk ejen da zai maka hanya ko kuma baka fasfot da ma sauransu, inda ya ce a wannan lokaci ne ake samun ruɗani, ake yin na bogi, su kuma suke anshe kuɗin mutane idan ta yi ruwa rijiya, idan bata yi kuma shadda. Sai dai mutane dama na ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta dinga sa ido, ta kafa doka ya zamto cewa kawai a ofis na immigration ne kaɗai za ka iya samun wannan fasfot ɗin. A Zamfaran Benin kuma mutane dama na tsokaci ganin yadda farashin moto ya fara yin sama, inda suka ce su ma hakan ya haddasu ne da hawa farashin dala. Sai dai suna ƙarawa da cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta sauƙaƙa musu domin buɗe bododi yadda za a ringa shigo da motoci domin mutane su amfana da yawa. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na rana da kuma za ku ƙara jin cewa rahoto akan yadda aka gudanar da abubuwa kala daban-daban bayan yanke hukuncin kotu akan zaɓen jihar Kano da Filato da kuma Zamfara. Mutane da dama na jin haushi ganin yadda suke nuna cewa gwamnatin APC na mulkin kama karya ne a faɗin Najeriya, yayin da suka ce gaskiya ba za su lamunci hakan ba. Sai dai jama'a dama wasu ma na cewa sun daina yin zaɓe domin suna ganin kawai wanda suka zaɓa ba shi ake baiwa ba. Inda yayin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ja kunnen Najeriya ga yadda take ƙwace da kuma kama karya a cikin mulkin da ake gudanarwa a faɗin ƙasar. Mai sauraro, a cikin wannan rahoto muna so ku bayyana mana cewa ya kuke jin alhini da kuma kaɗuwa akan yadda kotun hukunci yake kasancewa akan gwamnonin Najeriya, inda wasu ke cewa ana hukuncin ne kawai ba bisa ƙa'ida ba yayin da ake ƙwace ake kama.